Shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da hana cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya bayyana cewa halin da wasu daga cikin al'umma ke nunawa na ba za a iya rayuwa ba idan har ba a karɓi cin hanci da rashawa ba na daga cikin abin da ke kawo hukumar tasgaro, wanda hakan ya sa duk wanda ya shirya yaƙar cin hanci da rashawa sai ya fuskanci ƙalubale.
Muhallin shahid shine wato a wayar da al'umma kan al'umma su fahimci fa cin hanci da rashawa nan fa yawancin mutane abin da ake cewa indifferent, ba abin da ya dame su. Cin hanci da rashawa ai shi kenan bai shafe su ba. Wallahi babu wani mutumi da zai ce cin hanci da rashawa bai shafe shi. Kamar yadda na ga wani quotation yau, aka ce mutanen da suke amfana da zalunci su kaɗai ne suke sha'awar zalunci, amma in dai ka san baka amfana da zalunci da almundahana da wakacika tashi da danna haƙƙin al'umma, to babu dalilin da zai sa kai goyi bayan zalunci, babu shi. Sannan mun tsinci kanmu a wani yanayi a Najeriya ta yanda ƙoƙari ake a sa al'umma ma su yadda cewa ba za ma ka rayu ba sai ka ci hanci da rashawa. Shi yasa duk wanda ya fito ya ce zai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, to kamar ya fito ne zai yaƙi wato Sinaloa cartel a Colombia, irin kamar wani suicide mission ne mutum ya. Amma wannan bai hana dole wasu mutane su yi wannan aikin. Dole ne abu ɗaya ne ko biyu baina baina tsakaninsu. Ko dai cin hanci da rashawa wannan yana da kyau, mu da muke yaƙin sa mu muke yin ƙarya cewa ba shi da kyau, ko kuma in baya da kyau din amma waɗanda suke amfana da shi suna so su nuna wa duniya cewar ai kowanne gauta ma ja ne, saboda haka kowa ma yadda ya zama kwaro. Saboda haka shi mai saurare na yanzu in ya yadda shi bai da gaskiya sai ya yi ha'inci zai rayu, to ba laifi ba ne in ya bi bandwagon ɗin waɗancan mutane. Amma in ka yadda Allah da kansa da ya halicce mu ya kawo mu duniyan nan ya faɗa cewa mun yi taƙilla waje Allahu makarja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai arzuta ka ta inda baka yi tsammani. Kuma shi ya bunayya inda in takum misqala habbatin min kardalin fatakun fi sakartan ofisa mata afil ya bi Allah. Malamai masu sanin Allah suka ce idan ka saci ₦10,000 yau, in ka yi haƙuri wannan 10,000 za ta zo ta hanyar halal, domin Allah ya kaddara cewa dole dama za ka samu wannan 10,000. To shi sa yake ga cewa daga ran da ka zo ka ce a yaƙi cin hanci da rashawa, sai ka ga an yi maka ca, ƙoƙari ake a yakushi jikinka a nuna inda tabo yake. So wannan shine abin da muke wayewa da kan al'umma, musamman a irin wannan ranakun, domin su zabura su gane gaskiya da ƙarya, su gane tsaba da tsakuwa, su kuma zo su ba da gudunmuwarsu. Idan ka hana a sace kuɗin al'umma, wannan kuɗin za a yi amfani da su a gyara asibiti. In ka hana a sace kuɗin al'umma, za a yi amfani da su a inganta aikin noma. In ka hana sace kuɗin al'umma, za a yi amfani da kuɗin da ba a sace ba a gyara makarantu wanda 'ya'yan za su shiga, ko in ce 'ya'yan talakawa wanda ba su da ƙarfi. Duk wanda ke da ƙarfi zai iya kai ɗansa makarantar kuɗi, wanda bai da ƙarfi kuma ba.
Muhuyi Magaji Rimin Gado ya ƙara da cewa a koda yaushe hukumar ƙoƙari take ta shigo da al'umma cikin ayyukanta domin a yi aikin yaƙar cin hanci da rashawar da su, wanda hakan ya sa hukumar ta bankaɗo almundahanar wasu kuɗaɗe na ƙananan hukumomi da yawansu ya kai kimanin naira miliyan 30,000.
To yanzu da nake miki magana nan, na ga wai wasu suna cewa kada a taɓa kuɗin ƙananan hukumomi, a yi underpass da overpass da Tal'udu a yi a Ɗan Agundi. To mutane irina da suka yi bincike suka gano me ya faru, sai abin ya yi musu ciwo fiye da ke da kawai zaki ji ne a rediyo. Wallahi yanzu nake miki magana, kin ga files ɗin da aka fita da su, files ne da muka sami yaƙini bisa bincike an ɗauki kuɗaɗen jihar Kano na ƙananan hukumomi naira miliyan 30,000. Kuma abin da daraktan yake gaya min yanzu, ƙananan hukumomi 28 ne suka yi bincike a kai. Naira miliyan 30,000, 30 biliyan naira. Wannan kuɗin an saka su a akawun ɗin wasu mutane, an bi su daga baya an karɓe su cash. Kuma bisa hujjoji da muke da su, gashi na investigation report ake bani. To ya ilahi, mutanen da suka yi wannan abun wai su ne suke cewa ba su yadda wai a yi wannan abun ba ma da kuɗin ƙana. Ba fa cewa aka za a sace ba.
A ƙarshe shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawar ya yi fatan al'umma za su ci gaba da baiwa hukumar haɗin kan da ya dace wajen ganin an kawar da cin hanci da rashawa a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Mai rahoto Maryam Hassan Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.